Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda ruwa fa ya fara ƙare wa ɗan kada. Da farko dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da jefa rokoki masu linzami akan Isra'ila da kuma sansanin sojojin Amurka da suke a yankin Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda su karan kansu ƙasar Amurka suka fitar da wata sanarwa akan cewa sojoji da suka tura domin gwabza yaƙi da ƙasar Iran, Iran sun ragargaje su yayin da suka raunata sojoji kusan mutum 200 banda waɗanda suka kashe. Wanda ma'aikatan Amurka ne da kansu suka wallafa wannan rahoton. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kira ga ƙungiyar NATO akan cewa su zo su haɗa kai domin kare mashigar Hormuz da ƙasar Iran ta dakatar. To fa za ku ji irin yadda ƙungiyar suka yanke hukunci akan cewa su fa babu ruwansu, ba za su taɓa shigowa su gwabza yaƙi da ƙasar ta Iran ba. Yayin da mutane suka fara mamaki akan cewa me yasa ƙasashen Turai suka fara ja da baya a irin yadda ake gwabza yaƙi, wanda duniya bai taɓa tunani akan cewa akwai ƙasar da dama Amurka za ta nemi taimakon su na Yahudawa kuma su ki taimaka musu ba. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar Isra'ila suka bayyana akan cewa sun kai wani hari a ƙasar ta Iran ɗin. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma irin yadda ruwa ya fara ƙarewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A yayin da ake ciki dai, yau an tafi doshi kusan sati na uku kenan, an shiga, wato an bar sati na biyu an shiga kusan sati na uku kenan, inda ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran. Wanda in ba ku manta ba, tun a ƙarshen wannan wata ne na Fabrairu, a 28 ga watan biyu na shekara ta 2026, ƙasar Iran aka mata wani mummunan illa da aka kashe mata jagora, wato Ayatollah Ali Khamenei, a wani harin haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila so kai, wanda tun daga wannan lokacin ne fa ƙasar Iran ta fara barin wuta da ruwan rokokin makamai masu linzami akan sansanin sojojin Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasar ta Isra'ila. Wanda a halin da ake ciki dai ƙasar Iran ta bayyana akan cewa ita fa ta riga ta ƙudiri aniya akan cewa ta kwashe shekaru tana gwabza yaƙi da ƙasar Amurka da Isra'ila ba tare da ta sadu da ko kuma makamanta sun ƙare ba. A halin da ake ciki dai ƙasar Iran na ci gaba ne da ruwan rokoki masu linzami akan sansanin sojojin Amurka da kuma wato ƙasar ta Isra'ila. Duk da ita ma ƙasar Isra'ila tana kai wasu harare, amma ba wani tasirin a zo a gani suke yi ba. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki fa, rundunar sojin Amurka a karan farko inda rundunar sojin Amurka ta sanar da yadda dakarun Iran suka ragargaji sojojinta a ƙasashen Gabas ta Tsakiya a yaƙin da suke da su. Rahoton na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke kirarin cewa ya gama da Iran, ya rage ƙarfinta na kai harare kan kadarorin Amurka. Sai dai kuma tuni aka ji rundunar sojin Amurka sun fitar da wannan sanarwar, wanda ya gagarumin tabbatar da irin abubuwan da ƙasar Iran suke yawan faɗa kan cewa suna samun nasarori da dama, amma kuma kafafen sada zumunta ba su cika wallafawa ba. Rahoton da tashar TRT ta wallafa, kamar yadda Giro 24 TV ta samu rahoton, TRT ta wallafa, ya nuna cewa wani daga cikin kwamandojin rundunar sojin Amurka ne ya bayyana hakan ga 'yan jarida. Rundunar CENTCOM, wato CENTCOM, CENTCOM ta Amurka ta bayyana cewa yawan sojojinta da suka jikkata a yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran ya haura sojoji mutum 200. Kimanin sojojin Amurka 200 ne suka jikkata, suka samu munanan raunuka a ƙasashe bakwai na yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan fara yaƙin, a cewar kakakin rundunar Kaftin Tim Hawkins, inda ya bayyana kan cewa sun tura wasu sojoji, amma kuma Iran ta ragargaje su, amma sai da kuma bai bayyana waɗanda suka mutu ba. Ya ce yawancin waɗannan raunuka ba su da tsanani, kuma sama da sojoji 180 sun riga sun koma bakin aiki. Wanda ya bayyana hakan a cewa eh, tabbas an musu illa, amma su ma dai suna samun nasara. Kun dai san dama babu yadda za a mutum kai tsaye ya fito ya ce an yi winning a kansa, musamman ma kamar ƙasar Amurka, har a samu sojan da zai iya fitowa ya bayyana kan cewa sun yi winning Ya bayyana akan cewa Iran sun yi winning, masu sauraro kun san abu ne mai wuya. To amma dai ya yi nuni akan cewa tabbas fa Iran na ci gaba da ragargazan sojojin nasu, amma kuma bai bayyana akan cewa ko an samu asarar rayuka ba. Ya kara da cewa an samu waɗannan raunuka ne a ƙasashen Bahrain, Iraq, Isra'ila, Jordan, Kuwait, Saudiya da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato can ƙasar ta Dubai. Sannan halin da ake ciki dai, ƙasar Iran ɗin ta fito ta bayyana ƙarara akan cewa fa babu maganan a zo a zauna a teburin sulhu, don haka ita bata san wani sulhu ba, tunda su suka taɓo faɗan, gwara kawai a ci gaba da gwabzawa har sai abin da hali ya yi. Sai dai kuma wani abin da ya ƙara bawa duniya mamaki, wanda irin wasu kalamai da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana akan cewa tabbas sun yi mamaki, ba su taɓa tunanin cewa ƙarfin Iran ya kai haka ba tun a lokacin da aka fara wannan gwabza yaƙin kawo yanzu, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana mamakinsa. Kai tsaye daga birnin Washington, Amurka, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi magana kan hararen ɗaukar fansa da Iran ta kai kan ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya. Trump ya bayyana cewa hararen kan ƙasashen makwabta da ke ɗauke da sansanin sojin Amurka sun zo Washington a matsayin mamaki, inda ya ikirarin cewa babu wanda ya yi tsammanin Iran za ta iya ɗaukan waɗannan matakin. Tashar CNN ta kawo rahoton cewa Trump ya bayyana haka ne yayin da yake zantawa da manema labarai a ranar Litinin 16 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026. Trump ya bayyana mamakinsa game da hararen fansan da Iran ta kai wa ƙasashen yankin Gulf da ke kewaye da ita. Lokacin da ake tambaye shi ko ya yi mamakin yadda ba a bashi bayanan sirri cewa Iran za ta iya kai hari ga ƙasashen makwabtaka ba, Trump ya bayyana cewa a'a, ƙwararru mafi girma babu wanda ya yi tunanin za su kai hari. Ba zan kira su ƙasashe masu ƙawance ba, sun kasance kamar tsaka-tsaki ne, sun zauna tare da su tsawon shekaru. Ba a yi tsammanin za su farmaki duk waɗannan sauran ƙasashe na Gabas ta Tsakiya ba, babu wanda ya yi tsammanin hakan, tabbas mun girgiza. Trump ya bayyana cewa ƙasashen na Gulf a matsayin waɗanda mafi yawancinsu ke zaune lafiya a dangantakarsu da Iran, kamar yadda jaridar Haaretz ta kawo labarin. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha mamaki akan irin tarin makamai da ƙasar ta Iran ɗin ta mallaka, kuma irin yadda har yanzu dai ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara zazzaga ruwan makamai masu linzami, inda Trump ya sha mamaki akan cewa tabbas fa ba iya makamin ƙare dangi ya kamata a dakatar da ƙasar ta Iran da mallaka ba, hatta irin waɗannan muggan makamai na rokoki ya dace a ce ƙasar ta Iran sun takaita ƙerawa. Sannan kuma kazalika dai hatta makamashi na uranium kamata ce ƙasar Iran sun dakatar ko kuma ce sun rage mallakan wannan makamashi na uranium. Donald Trump dai ya bayyana mamakinsa ƙarara ga al'ummar duniya akan irin ruwan makamai da kuma irin tarin abubuwa da ƙasar ta Iran ta mallaka. Kazalika dai a halin da ake ciki dai, Isra'ila ta ce tana shirin na musamman domin ci gaba da gwabza yaƙi a Iran na tsawon makonni 3 masu zuwa, inda kuma Iran ɗin ta yi martani akan cewa ita kuma ta shirya gwabza yaƙi ne na tsawon shekara ɗaya mai zuwa. Ƙasar Isra'ila ƙasar ta ce ta kai wasu harare a birane uku mafiya girma Iran, sannan ta yi kirarin cewa ta tarwatsa wani gida a Tehran da ake amfani da shi wajen kisa harare. Ita ma dai Iran ta ce tana ci gaba da mayar da martani a birane da garuruwan Isra'ila, inda hotunan da ke fitowa ke nuna irin ɓarnar da harare na Iran ke yi wa ƙasar ta Isra'ila. Bugu da ƙari, Iran ɗin ta kai hari filin jirgin saman Dubai da cibiyar man fetur ta Fujairah mallakin haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A kazalika dai a halin da ke ciki tuni dai ƙasar Jamus da Birtaniya sun ce ba za su ga wata rawa da za su taka ba a yaƙin da ake gwabzawa da Iran. Jamus ta jaddada cewa wannan rikici ba shi da alaƙa da ƙungiyar tsaro ta NATO, kuma ba za su tura sojoji ba don taimakawa wajen shawo kan rufe mashigar Hormuz da Iran ta yi. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce baya son a ƙara jawo shi cikin rikicin Gabas ta Tsakiya, amma ya ce London na aiki tare da ƙawayenta kan wani shiri na tabbatar da buɗe mashigar. Wajibi ne mu sake buɗe mashigin Hormuz domin samar da daidaito a kasuwar man fetur ta duniya. Wannan ba abu ne mai sauƙi ba, kamar yadda Keir Starmer ya bayyana akan cewa fa ba abu ne mai sauƙi ba, amma dai ya zama masu dole su san hanyoyin da ya kamata su bi domin ganin an buɗe wannan mashigar. Saɓanin irin kiranye-kiranye da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ga ƙungiyar ƙasashen NATO akan su zo a haɗa kai Domin a tura dakarun sojoji domin su je su yi gadin ruwa su fafata da ƙasar ta Iran, inda abin da ya fito daga ƙungiyar NATO ya gagarin ba wa duniya mamaki akan cewa me yasa ƙungiyar NATO bata goya wa ƙasar Amurka da Isra'ila baya ba wurin kare muradun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda wasu ke ganin cewa fa tabbas ko a iya yanzu zaka dakatar da wannan yaƙin, to fa tabbas ƙarfin Iran ya kai duniya ta ji tsoron Iran. Kuma kazalika ya kamata a jinjina wa Iran a bisa irin yadda ta gwabza wannan yaƙi, domin fa ba iya Isra'ila kaɗai ke gwabza wannan yaƙi da Iran ba. Isra'ila ne da Amurka suka haɗe ƙasashe biyu suke gwabza yaƙi da Iran, ita kuma Iran ita kaɗai ce take ci gaba da kare duka tare kuma da ƙara jefa wasu rokoki masu linzami a sansanin sojojin Amurka babu ƙaƙƙautawa, inda wasu suka fara tunanin cewa anya ƙasar Iran ma ba su amfani da aljanu, duba da irin yadda suke ci a awanni sai ka samu sun kai harare ƙasashe biyu zuwa uku, kuma da makamai da kuma jirage marasa matuƙa masu tarin yawa. Haka zalika dai dakarun juyin halin Iran sun ce sun ƙaddamar da jerin hararen makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa kan filayen jirage da sansanin soji da cibiyoyin kera makamai a biranen Tel Aviv da Ben Gurion. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce ta yi amfani da samfura daban-daban na makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa masu lalata wurare. Haka kuma rundunar take ta kai hari kan sansanin sojin Amurka da ke Al-Dhafra da Jufair da Sheikh Isa a yankin Gabas ta Tsakiya. Sansanin sojin sama na Al-Dhafra mai nisan tazarar kilomita 30 daga birnin Abu Dhabi shine kuma shalkwatar sojojin saman Amurka a yankin. A cewar kamfanin dillancin labarai na Fars, Amurka da Isra'ila sun kai hari gabashin birnin Tehran a halin da ake ciki. Sannan haka zalika da Isra'ila ta ce ta kai hari a tsakiyar Tehran. Sojojin Isra'ila sun ce sun lalata wani gida mallakin gwamnatin Iran a wani hari da ta kai tsakiyar Tehran, babban birnin Iran ɗin. Cikin wata sanarwa da dakarun tsaron Isra'ila suka fitar, sun ce sojojin na sama sun yi aiki da bayanan sirri wajen lalata wani ginin mallakin gwamnatin Iran. Ana amfani da ginin wajen kitsa har-hare kan tauraron ɗan adam, wani abu da ke barazana ga tauraron ɗan adam na ƙasashen duniya, inda Isra'ila suka bayyana kan cewa sun samu nasarar kai hari wannan yankin. Haka zalika dai China ta nemi ɓangarori da ke yaƙi da juna da su dakata, bayan da shugaban Amurka ya yi wa China barazanar janye batun ganawa da Xi Jinping na China a yayin wata hira da mujallar British Financial Times ta kawo kan ƙin taimakawa wajen buɗe mashigar Hormuz da ƙasar Iran ta datse. Mai magana da yawun da ma'aikatar harkokin wajen China Lin Jian ya ce batun diflomasiya tsakanin Amurka da China ba abu ne da za a iya kawar da kai daga barinsa ba, inda ya ƙara da cewa ƙasashen biyu na tattaunawa dangane da ziyarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin. Dangane kuma da batun rufe mashigar Hormuz, Lin Jian ya ce tankiyar da ake yi ta daƙile sufurin makamashi da zaman lafiyar duniya da sassa. To dai halin da ake ciki fa, ƙasar ta Iran ba ƙaramin babban ƙalubale ta kawo duniya ba, inda kuma ta jefa Tarayyar Turai a cikin tashin hankali gurin rufe mashigar Hormuz, inda duniya da dama ba taɓa tunani akan cewa ashe dama akwai wata ƙasa da za ta iya tsare ta dakatar da Strait of Hormuz kuma Amurka ta kalle ta yi shiru ba, wanda a halin da ake ciki Iran kusan sati 3 kenan da dakatar da jigilar jirage masu dakon mai a wannan hanyar, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha maganganu akan zai buɗe wannan hanyar, inda a baya ma aka tura rakiyar sojojin Amurka tare da wasu jiragen ruwa masu dakon mai su ratsa ta wannan yankin, inda tuni dai ƙasar Iran ta ƙaddamar musu, wanda tun daga nan ne fa Trump ya tabbatar da cewa fa lamarin ya wuce yadda yake tunani, wanda daga ƙarshe dai ya fara kira ga ƙasashen duniya kan cewa su zo su haɗa ƙarfin soji domin tunkarar mashigar Hormuz, domin ba wa mashigar Hormuz kariya daga ƙalubalen da Iran ta datsa a wannan yankin. Sai dai kuma wasu ƙasashe a cikin ƙungiyar NATO sun fara nuna kan cewa su kwata-kwata ba za su iya haɗa gwiwa da Amurka domin tura dakarun sojoji zuwa mashigar Hormuz ba. Lamarin dai har yanzu dai al'amarin da yana ci gaba ne da ƙara gaba kan baya, duba da irin yadda a nashi tunanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana da ƙarfi da kuma ikon faɗa a ji, amma kuma lamarin fa ya gagara, wanda aka bayyana kan cewa duk wani shugaban ƙasashen duniya Trump kai tsaye ke iya ɗaga waya ya kira su, ta shugaban ƙasar Rasha. To amma shugaban ƙasar Iran da kuma Ayatollah Ali Khamenei, wato marigayi, da kuma Mustapha Khamenei wanda aka sake naɗawa, kawai mu danganta muku ƙasashen duniya Babu wani shugaba da Trump ba zai iya kira a duk lokacin da ya so ba, amma gaba ɗaya ya gaza iya kira ga ƙasar Iran, wanda tun lokacin Ayatollah Ali Khamenei Trump ya yi samu damar da zai tattauna da shi ta wayan tarho, amma kuma abin ya gagara. Wanda yanzu aka dai Iran ta fara bayyana kan cewa suna ci gaba ne da gano dalilan da ya sa Amurka take matsa ƙaimi akan dole dole sai ta mamaye ƙasar ta Iran. Akwai wasu sirrika da ƙasar Iran suke ci gaba da ƙara bankaɗowa. Masu sauraro dai, ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment akan irin waɗannan abubuwa da suke ci gaba da waƙa.